Ta zazzage ni. Na ma gashe ta jiya ta ƙi amsawa, yau da safe ma haka. Ta ƙi ta saurare ni.
Inna lillahi. Sakamakon da yake biyo baya fa kenan idan aka yi abu ba da tunani ba.
Ki daina kawo wannan batun. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba abin da za a iya canzawa.
Ba abin da ya wuce ne nake dawo da shi baya ba. Ina so mu gyara gaba ne. Amma me kika gaya mata?
Ban faɗa mata komai ba. Ta ƙi ta bani dama. Har yanzu bata saurare ni ba.
Gara da bata saurare kin ba. Don da maybe sai ki je ki faɗi wani abun kuma da ba zai gyaru ba.
Yanzu dai ya za a yi a gyara wannan matsala?
Wataƙila ne za ta saurare ni in na yi sa'a. In na je na same ta.
To amma me za ki ce mata?
Ki biyo ni sai ki laɓe ki ji abin da zan gaya mata. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawa sannu Rukayya.
Umma dama akan lamarin Sumayya da Lukman ne shine na zo nake so ki bani dama in gaya miki abin da ya faru saboda ita ta ce baki saurare ta ba.
Baki taɓa yi min ƙarya ba, Rukayya. Don haka kar ki fara daga yau. Kar ki ɓata yardar da na yi da ke.
Yaddan da kika yi da ni yana da muhimmanci, ba zan bari ya ɓaci ba. Ina so ki yadda da ni akan hakan, ki yadda da abin da zan faɗa miki.
Ina jin ki.
Dama da ni da Sumayya ne muka yi shawara da kuma wata ƙawar mu Amina akan cewa Sumayya ta gaya wa Lukman ya daina zuwa wajenta. Saboda ita Aminan ta ba mu labari cewa yayan Lukman ya nemi wata yarinya kuma sun yi soyayya mai tsanani, amma daga baya sai baban shi ya ce ba zai aure ta ba saboda ita ba 'yar kowa ba ne. A hakan bayan cin mutuncin da ya biyo baya, to shine muke tsoro kar wannan labarin ya zama shine makomar Sumayya. Shi yasa muka yi wa tufka hanci saboda kar wancan labarin ya faru a kanta.
To, yanzu ku kuna da tabbas ɗin cewa wacce ta zo ta gaya muku wannan magana gaskiya ta gaya muku da har kuka yanke irin wannan hukuncin? Kuka sani ko an samu wani canji daga gidansu wanda hakan ya bashi dama har ya zo ya ce yana son Sumayya duk da ya san halin da muke ciki?
Zai iya yiwuwa ya canza ɗin, ko kuma zai iya yiwuwa shi Lukman ɗin shi ma yaudaran ta ya zo yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Lukman ne.
Lukman kuma. Bismillah.
Ina yini Umma?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla, ya gida?
Lafiya Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jiki? Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Madalla. Umma, yanzu ina shirin karya kumallo abokina ya same ni. Yake gaya min game da abin da Sumayya ta min, ya zo ya same ki ya gaya miki.
Gaskiya ne. Ya zo ya gaya min kuma mutuƙa da gaske raina ya ɓaci. Don a dalilin haka har dukanta sai da na yi.
To, Umma, dan na san wannan abin ba zai miki daɗi ba. Kuma tabbas abin da ya faɗa ba haka yake ba.
To amma in ba a yi ba me zai sa ya zo ya gaya mini? Ko dai kana son kare ta ne?
Umma, ba wai ina son in kare ta ba ne. Tabbas Sumayya ta ce min kada in ƙara zuwa gurinta. Amma dalilin da ya sa ta faɗa haka shi bai sani ba. Dan ya zo ya riske mu muna magana ne. Abin da ya faru ba laifinta ba ne, kuma ni ma ba laifina ba ne.